Da Sauran Rina 1 Episode 8. A episode 7 mun tsaya a daidai inda Amina ta ce, "Wai don Allah sau da yaushe za ki yi wayo ne? Kamar wannan kyakkyawan macen za ki ajiye a gidanki, kwalliyar da ta yi ban ga kin yi irin ta yau ba, haka Bashir yake ganin ta a gidan nan?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Eh, kwalliyar ma ni na yi mata don ba iyawa ta yi ba. Tana matuƙar ɓoye kanta don kar Bashir ya ci gaba da ganinta, tana jin kunyarsa da yawa. Ni nake haɗa zaman su guri ɗaya don ya ci gaba da ganinta, amma ban sani ba ne ko tana da miji, da haɗa su aure zan yi. Ba shi ne abin da kike tunani ba? Kin manta so nake Bashir ya kamu da soyayyar matar da ba zai taɓa iya haƙuri da ita ba, wadda zai ji idan bai aure ta ba zai rasa rayuwarsa? Ba don komai ba sai don ina son ya yi aure, in huta da bala'in yayyensa su Hajiya Kubura da Safiya." Amina ta saki baki tana kallon ta ta ce, "Wannan shine dalilin da yasa zaki haɗa Bashir da kowace mace wadda baki san asalinta ba, baki san meye a zuciyarta ba, don kawai tana da akalar salihai? Shin baki san munafukai ake cewa sumu-sumu macijin sari ka noƙe ba? Ki ga mutum kamar mutumin kirki sai ka ce idan an sa masa hannu a baki ba zai iya cizawa ba don salihanci, nan kuwa mugun abu ne a zuciyarsa. Wa ya gaya muku ana irin wannan taimakon a yanzu? Ki yi gaggawar sauya tunani akan wannan matar, inda hali ma ki sallame ta ta bar miki gidanki, ko a iya nan kika tsaya kun yi taimako, ta goya ‘yarta ki mata alheri ta yi gaba. Kada ki ɗebo ruwan dahuwar kanki, Sauda. Ban hana ki taimakon mijinki ba, ina tsoron a ce garin taimako ki kai kanki ga halaka." Jikin Sauda ya yi sanyi sosai, abin da maƙotanta suke gaya mata kenan. Kada Yeshuwa ta zamo mata fitina a gida. Ita kuma bata ga hakan ba, tana bala'in son ‘yar Yeshuwa wato Buhaila, tana son Yeshuwan kanta, tana tausayinta. Amina ta ce, "Wa ya sani ma ko cikin shege ta yi aka kore ta daga gidansu, ta je daji ta haihu, don ku riƙe ta kar ku mai da ita gidansu, yasa ta ce muku ta manta labarinta, tana nufin fa ciwon mantuwa ne ya kama ta. Idan ciwon mantuwa ne ya kama ta, yaya aka yi ta tuna sunanta da na iyayenta, har da sunan da mijinta ke son a sa wa ‘yarta? Ki yi nazari fa da kyau, ko kaɗan ban yarda da wannan matar ba." Zancen ya fara shiga jikin Sauda, lallai biri ya yi kama da mutum, sai ta dinga tsoro yana kama zuciyarta, tana tausayin Yeshuwa sosai a zuciyarta. Da asuba kafin kaka ta tashi daga barci bata san Tammar ya kwana a gidanta ba, tare da Abdallah. Ya yi sallama da mai taya kakan zama. Ya roƙe ta akan kada ta gaya wa kaka zuwansa neman Yeshuwa. Zai koma ga ayaransu ko Allah zai sa ya ga ko ta iske su. Yana fatan ko ɓatan kai Yeshuwa ta yi. Ya bi duhun asuba ya fice daga garin tare da dai Abdallah. Bai bari wani ya gan shi ba ya kama hanya. Suka yi ta tafiya a daji cikin wahala da rauni, har ya iso inda ya bar ayaransu. Abin tashin hankali kuma a nan ya iske mummunan labari. A daren jiya wasu 'yan fashe suka tarwatsa ayarin gaba ɗaya, suka ƙwace duk abin da ke hannunsu, suka kashe wasu, wasu suka gudu, kana suka kame wasu suka tafi da su za su maida su bayi. Kan Tammar ya dinga juyawa yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda ya bashi labarin ya ce, "Ka gaggauta barin wannan gurin domin komai zai iya faruwa da kai. Ni ma nan ina cikin jami'an tsaro ne da muke bincike akan al'amarin." Tammar ya fice daga garin cikin tsananin tashin hankali, ya rasa me yake masa daɗi a duniya. Shi kenan an ɗaiɗaita musu dangi, ya yi tunanin ina ya dace ya nufa. Ya shigo Kano ne da asuba, don haka ya zauna a tasha suka huta. Abdallah na kwance a cinyarsa yana fama da zazzaɓi saboda wahalar da suka sha. Tausayin yaron ya kama shi, ya siya masa shayi suka sha. Ya yi tagumi yana tunanin inda zai zauna a Kano. Malam Shehu abokin baffansa shi ne kaɗai ya sani a Kano. Ya daɗe da jin cewa Allah ya yi masa rasuwa, sai ya yi tunanin ya je ya binciki 'ya'yansa musamman Habu. Allah ya taimake shi gidan bai ɓace masa ba. Ya tambayi labarin Habu aka gaya masa cewar kwata-kwata iyalan Malam Maza ba su zama a garin nan yanzu. Ya zauna a ƙofar gidan Malam ya yi tagumi yana tunanin yadda rayuwarsa za ta kasance a wannan gari. Kwatsam a lokacin sai ga wani mutum ya iso gurin a wata shimfiɗaɗɗiyar motarsa. Ya yi fakin suka gaisa, ya tambaye shi Malam. Ya yi masa bayanin tun da daɗewa Malam ya rasu. Ya lura hankalin mutumin nan ya tashi sosai, ya jima yana addu'ar Allah ya ji ƙan Malam ya gafarta masa.
Kana ya tambaye shi, kai ɗan uwansa ne? Tammar ya yi masa bayanin alaƙarsa da neman taimakon gurin zama da yake. Mutumin ya ƙare wa shigar Tammar kallo, ya matuƙar tausaya mai sosai ya ce, za ka iya yin gadi a gidana? Da sauri ya ce, zan iya in dai an amince mu. Ya ce, sunana Alhaji Audu Sufi, in ka yarda ba zan cuce ka ba. Tausaya maka na yi ganin halin da kake ciki. Nan da an jima wasu yaran za su iya dinga tsokanar ka suna zaton ko baka da hankali. Ka shigo motata mu je gidana, ka zama mai gadin sabon gidana da zan koma wani satin. Sai ka bar ɗan naka cikin ‘ya'yana zan riƙe maka. Har kuka Tammar ya yi yana yi wa Alhaji Audu godiya. Ya shiga mota tare da Abdallah. Da suka isa gidan, Tammar sakin baki yayi yana kallon gidan har yawu na zubo masa saboda tsananin mamakin kyan da gidan ya yi. Kuɗi dai mai suna kuɗi an kashe a wannan gida, abin har da fariya. A bayyana kyansa a rubuce ba zai yiwu ba, abin sai wanda ya gani. Alhaji Audu ya nuna wa Tammar wani ɗan madaidaicin ɗaki da ke harabar gidan yana maƙale jikin katangar gate. Da ka shigo shi ne a farko, akwai banɗaki a cikinsa da gado ƙarami. Ya ce, wannan shi ne ɗakin da na tanada saboda mai gadi. Shi ne ɗakin ka za ka dinga kwana a cikinsa. Ranar da baka da aiki, zan daɗo mai gadi ɗaya in ka yi aikin dare ya yi na rana. In ya yi na rana ka yi na dare. Zan saya maka kayan sawa ka zubar da na jikinka. Zan nuna maka inda za a yi muku aski kai da ɗanka, a gyara muku wannan gashin don kar ka zamo abin kallo. Sannan za a dinga baka abinci dare da rana da safiya a gidana. Kana zan dinga biyan ka albashi duk wata don ka tara ka sayi gida a garin nan ka yi aure. Tammar ya zube ƙasa yana godiya ya ce, Alhaji don Allah kar ka biya ni wani albashi, na yafe tunda ka taimake ni za ka riƙe min ɗana amana, ka ba ni makwanci da abinci, to me zan yi da kuɗi? Ya ce, kar ka damu akwai abin da za ka yi da su, zan so ka yi aure. Zama da mace ba zai yiwu ba dole sai kana da kuɗi. Haƙƙinka ne dole in baka, ni dai buƙatata ita ce ka zauna lafiya da kowa. Za mu zauna da kai lafiya insha Allahu. Za ka samu iyalina masu girmama mutane da son su. Ni ma ina fatan za ka riƙe amanar iyalaina. Tammar ya ɗaga hannu ya yi godiya ga Allah, ya roƙe shi ya ba shi ikon zama lafiya da kowa. Lokaci guda Tammar ya shiga ran Alhaji Audu, yake ƙaunarsa ya ce da shi, Alhaji ba gadi kaɗai ba, idan akwai wasu ayyukan ma duk zan iya yi maka. Alhaji ya yi ya yi ya zauna ya huta, ya ce ina. Tun a ranar ya fara share-share da goge-goge a gidan. Abdallah yana kwance a ɗakin Alhaji ya ɗauke shi a mota, ya kai shi asibiti aka ba shi magunguna. Kana ya siya musu kayan sawa shi da babansa da abinci ya dawo da shi gurin Tammar ya ce, ba zan kai shi gidana ba sai ya warware don kar ya damu. Tammar ya dinga zuba godiya har yana kuka. Alhaji ya ɓata rai ya ce, ba na son irin wannan. Ba Allah ne ya ba mu dukiyar ba, me zan yi da ita in ban taimaka wa wanda ba shi da ita ba? Tammar ya ce, Alhaji mutane irin ku daban Allah yake yin ku. Ai wani gani yake tamkar shi ya baiwa kansa dukiyar, haka zai take duk wanda ya ga dama. Duk lokacin da ka ɗaga hannu ka ce Allah taimaka min, zai taimaka maka. Ni kam na san taimakon Allah ne ya zo min shi ya sa ya haɗa ni da kai. A lokacin da na ɗaga hannu na ce, Allah ba ni da kowa ba ni da komai kai ne gatana ka taimaka min. Alhaji Audu ya duba agogo ya ce, ni zan tafi, za ka iya zama a nan kafin iyalaina su dawo? Ya ce, ƙwarai kuwa, mu da muka saba kwana a daji, matan garinmu ma suna kwana a daji ballantana mu maza. Alhaji ya yi murmushi ya ce, ai da ganin ka jarumi ne shi ya sa na yi saurin cewa za ka yi min gadi. Ya ce, ni kuma na yi saurin amincewa domin daga ganinka ko mutum bai zauna da kai ba, ya san kana da tausayi da imani, ko ɗar ban ji ba na biyo ka. Alhaji ya shiga cikin mota da sauri yana faɗin, kar ka fasa min kai, ba na son yabo, yabo yana sa mutum girman kai. Tammar ya ce, ka yi haƙuri Alhaji, idan mutum ya yi abin yabo dole a yabe shi. Bayan tafiyar Alhaji Tammar ya koma ɗakin da aka bashi, ya zauna a kan gado yana kallon ɗansa Abdallah, ya yi kyau sosai. Tun a yau rayuwarsa ta fara sauyawa, ga abinci mai kyau an kawo musu, hawaye ya zubo masa ko ina matarsa da abin da ta haifa masa da mahaifinsa da ‘yan uwansa. Wai shin me zai burge shi na jin daɗi Bai san halin da waɗannan mutane ke ciki ba. Abdallah ya taso yana goge masa hawaye ya ce, "Don Allah baba ka daina kuka, mu ma fa addu'a muka yi Allah ya haɗa mu da wannan mutumin mai kirki, ya taimake mu don Allah. Don haka idan mu ma muna musu addu'a a duk inda suke Allah zai haɗa su da mutanen kirki." Tammar kallon ɗansa kawai yake yana mamakin kalaman da ke fitowa daga bakin yaron kamar gaya masa ake. A bisa dole ya share hawayensa don kada yaron ya dinga zama cikin damuwa, amma fa zuciyar nan tasa ba daɗi. Duk daɗin abu baya yi masa daɗi in ya tuna halin da ya bar matarsa da rashin sanin inda take a yanzu. Allah masani.